Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rarrashi 'yan ɗariƙar Tijjaniya, inda ya nemi su kwantar da hankalinsu a kan batun kama malaminsu Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda ake zargin jami'an tsaro sun cafke shi ne bisa wasu zarge-zarge. Sai dai ana cikin ɗarɗarɗin cewa har yanzu ba a san halin da malamin yake ciki ba, kuma ba su fito sun miƙa shi kotu ba domin a tabbatar da cewa zargin da ake masa gaskiya ne ko a'a. Wannan dalili ya sa al'umma da dama daga cikin 'yan ƙasa da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suke ta sukar lamarin, inda suka ce bai kamata a kama mutum a ajiye shi ba tare da miƙa shi kotu ko kuma faɗa masa zarge-zargen da ake yi masa ba. Sai dai Khalifa Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ya kwantarwa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya hankali, inda ya ce su kwantar da hankalinsu, wannan lamari ya zo ƙarshe da yardar Allah.
A Sheikh Sani Halifa ba abin da za a zo ana ta maganarsa a Facebook ana ta surutu ba ne. 'Yan Tijjaniya sun wuce wannan, mu ba 'yan siyasa ba ne ko masu wasa. Kuma abun nan an saka shi a hannun wa'inda za su yi. Yanzu alhamdulillah an saka, muna cikin wa'inda aka saka wannan magana a hannun mu. Haka muna kwantar da ɗan Tijjani ya kwantar da hankalin shi akan wannan magana. Ya fi karɓa da kowa ba wanda suke rubutu a Facebook duk su cire, amma ta da wannan magana an saka ta hanyar da za a bi ta cikin lumana, a san me ake ciki, a wata abin cikin zaman lafiya. Mu ba 'yan huhu huhu ba ne a ta surutu wanda ya fito a muna da Allah, mun kama Allah, sannan muna da jagoranci wanda ƙasa take sauraron su kuma su shiga cikin wannan magana. Haka muna ba wa iyalansa haƙuri, kuma da dukkan Tijjana muna ba su haƙuri. Wannan jarraba ce ta Allah ya sa ɗan uwanmu a ciki. Ko muna kira dan Allah, irin wannan surutai kowa ya riƙa shiga Facebook yana magana da sunan Tijjaniya ba haka ba ne. Dan Allah ku yi haƙuri. Tafiyar nan tana da tsari, tana da shugabanci. Akwai abun da ba kowa ne zai magana a kai ba, kamar abin da ɗan uwanmu ne ya shiga. Duk abin da ya faru, insha Allah, kamar yadda shehi yake ya tsaya, mun kai muna gaya wa ƴan uwa a kawo magana, duk wani matsala ka kawo shi, insha Allah albarkacin shehi akwai hanyar da shehi ya koya mana cikin luman ko zai samu zaman lafiya. Eh, mun Tijjana mun wuce mu tsaya, in ta kai lokacin magana za a yi magana, amma wannan abubuwa akwai abubuwa da yawa da ba abun magana ba ne. Da Allah muna roƙon dukkan Tijjani, musamman masu yin Facebook wane ne, su cire wannan magana, a goggoge maganganu, a bar magana hannun shugabanni, kuma sun shiga ciki cikin kwanciyar hankali komai zai raba. Ko sako shi aka yi, ko da ya dawo ba za ka yi na rubuta a Facebook an sake malam ba ruwan mu da wannan, mu ba irin wayannan ba ne. Da Allah mu dai abin da za mu yi, mu riƙe addu'a, mu riƙe addu'a wa ƙasar mu, riƙe addu'a wa shugabanninmu, mu ne duk kuma abin da zai kawo fitina Allah ya yi. Muna kira ga yawan mutum da Allah a yi haƙuri, insha Allah, insha Allah ba wani duk wani abu namu insha Allah Allah zai kawo ƙarshen shi, saboda jama'a hankalinsu yana dawa jikinsu. Bayan da za a yi mutane da suke zikirin Allah a ce maka su da suke kan kuskure ko su da suke cikin abun nan. Saboda haka mutane kawai shi ne ya sa ma ake barin su, amma duk wanda ya zo ya halarci jana'izar maulanmu ya gani, ya san cewa Wahabiya da makiya addini ba su yi nasara ba. Ya san cewa ashe har yanzu mutanen Allah mutanen Allah ne, kuma aiki suke kamar yadda ɗan uwa ya faɗa. Shehu Ibrahim ya shiga yana wannan, kuma zai shiga ya tai shi da wa ummatu gaskiya ce al'ummar su yake so, kuma gashi ya fara gani. Ga karaman Alkur'ani shehi ya zo ya bayar, ga karaman Tijjaniya shehi ya zo, duka al'umma su zo masu zikirin Allah. Yau shehi nan da ake za a ƙara kwana biyu uku, to wataƙila mutuwa ba ta yi ɗaukar al'umma ba. Allah kaɗai ya san irin mutanen da suka amfana ko karatun da ake sawa da duk abu da ya shiga mutane da cewa an je wuri duk ya shiga da mutane ya da su bayan Allah. Kuma ga duk mutanen da tsara ne yanzu makiya addini suke jin baƙi cikin ashe ma ba su yi aikin komai ba, aikin banza suka yi, shehi ne suka yi aikin Allah.